Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da ka yabi kanka ba.
Ka san yanzu shi gwamnan Bauchi ya sako shi a gaba.
Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ka san yanzu shi gwamnan Bauchi ya sako shi a gaba. Kullum abin da mutane ka bata su kalla shine adalci. Adalci. Case ɗin Idris Abdulaziz kamata ya yi shi ta ƙare. Tun bara muna wajen tafsiri ake yin case ɗin akan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Akan shi aka yi ta rigima ko? Ni a wajena kuskuren Malam Idris Abdulaziz ɗaya ne. Ita rayuwa ba kowace magana ake raddi ba, ba kuma kowace magana ake yin fada a kanta ba. Duk wani ahli sunna bai da ƴan uwa sama da ƴan uwansa ahli sunna. Sai kai ƙoƙari ku zauna lafiya. Ahli sunna da suke a tsakanin su ba maganar raddi ba ce. Magana ce in mutum yayi kuskure, kai da shi ga gaya mai wannan fahimtar da kai kuskure ce. Shi kuma inda ya san me yake yi a ilimi, to zai fito ya gyara. Dan ya san ba komai ya sani ba. Allah ma cewa ma utitum min al-ilmi illa qalila. To laifin Malam Idris ɗaya ni da nake gani shine fito na fito da kowa. In wannan ya faɗa kamar ka kausar raddi, wannan ma kamar ka kausar raddi, to ni ana nake ganin kuskuren shi. Magabata suna tattauna akan ilimi, amma sukan yi wa juna adalci. Kuma sau da yawa in zaka faɗa mutum magana a ruwan sanyi, to ina tabbatar ma zai fahimta ka. Wata rana Malam Man Nasir Yahaya yana koya mana karatu, sai yake magana akan al'amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar. Sai yake cewa in kana so ka fahimci da zaka yi mutane mu'amala shine, misali wannan bawan Allah yana da farin kaya, sai kwata ya taba, sai mutum biyu suka zo za su mai nasiha. Ɗayan yana zuwa ce, kai Allah, kai wani irin mahaukaci ne, kai dabba ne, kana ganin kwata a rigarka? A wannan ai za a rigima, amma dai ai kwata yake so ya wanke. To na biyun da ya zo sai ya ce, akan makalla, ai baka kula ba, baka kula ba, kwata ta dan taba ma riga. Zai juyo ya gani, iya haka ya ishe shi, sai je wanke, sai ya dawo, kuma zai ga mutuncinka. To da haka ake mutane, udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana. Irin wannan hikimar ce ta sa duk da girman kan Fir'auna aka ce faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Shi sa annabi laraban kawai da ya zo ya fitsari a masallaci, sahabbai suka yi kansa. Manzo Allah ya ce ku ƙyale shi. Da ya gama aka zuba ruwa, manzo Allah ya kira shi ya ce, bawan Allah, ba gina masallaci dan kazanta, guri ne na sallah da zikiri da addu'a da kaza. Sai ya gane yana jin daɗin wannan da'awa da annabi masa, ya daga hannu shi ma ya ce, Allahumma arhamni warham Muhammadan wala tarham ma'ana ahadan. Ya Ubangiji, kamar rahama ka annabi Muhammad rahama, amma da suka kawo mun hayaniya nan duka kai musu rahama. Manzo Allah ya ce ai ka kuntata abin da yake da yalwa. To amma shi kuma gwamnan Bauchi abin da yake masa babu adalci a ciki. Mutum sai ka ce wani ɗan ta'adda, a tura 'yan sanda, security sun kai mutum 200 kamar yadda labari ya zo, kun je kama shi, kuma kes ɗin da yana appeal. Ai kamata a bari kotu ta yi aikinta. In kotu ta ɗaure shi, ta ɗaure shi. In kotu ba ta ɗaure shi ba, shikenan. Wanda kuma labari ya nuna lokacin da yake neman first term ɗin shi, ba shi da gurin zuwa sai gidan Malam Idris ɗin, yana roƙon sa arziki. Idris ɗin ya goya mai baya kamar yadda Bello ya faɗa, ya goya mai baya da jama'a, sai ya goya mai baya da kuɗin sa. Amma da ka sa mu dama kuma sai ka ce zaka wulaƙanta shi, ka tozarta shi. Kuma wallahi wannan shine tunanin duk wani ɗan siyasa da ka sani a kowane gari yake. Burinsa shine ya samu wani wanda bai yi shi ba, kawai ya kai shi prison ko ya mai wani abu makamancin haka. Shi yasa siyasar Najeriya ba democracy ake yi ba, domin essential element na democracy abubuwa ne guda uku. Na farko, shi shugaban ya zama choice of people, ya zama mutane da suka zaɓe shi. Yanzu ko da yan daba za a zo a duke ku, a kore ku, a zuba ƙuri'u a ce an ci, ko a je a ƙara namba a ce an ci. Duk zaɓen Najeriya maguɗi ne, yan kaɗan ne suke ci ba da maguɗi ba. Kaga kenan an rubuta essential element na farko, choice of people. Sannan participation of people, kowa zai zo ya participating a cikin gwamnatin don a samarwa da gwamnatin ci gaba. Amma yanzu ko arzikin ƙasa aka kawo, to yan jam'iyya ne kaɗai su ne a matsayin yan state su za a ba. Ka je ka bi state ɗin da aka ba da palliative, ina aka ba ɗan adawa, ina aka ba yan ba ruwan mu? A'a, yan jam'iyya ake bawa. Kai ka ɗauka su ne kaɗai a state ɗin, sai ka ɗauka dukiyar tasu. Sannan rukuni na uku shine fundamental right.
Dole sai an kula da fundamental right. Kuma yana daga cikin fundamental right kowa ya je siyasarsa. Dan muna karatu a nan, kai ka ga dama ka je kai APGA, wannan ya ga dama ya PDP, wannan ya SDP, wannan ya kaza. Amma a Najeriya babu wannan. Akwai wanda in baka yi ra'ayinsa ba to zaka sha zagi. In yi ra'ayinsa kai naka sai ce kai kuɗi aka baka, amma shi ba kuɗi aka bashi ba, amma kai kuɗi aka baka. In kai ra'ayin kai nashi, kai makiyin Kano ne, amma shi masoyin Kano. Bayan section 40 ya ba dama kai yau in na ga dama sai in kafa ta sabuwar jam'iyyar, in na ga dama sai in joinin wata, zan yi supporting wanda nake so na bayyana shi. To a garin bayyana wanda kake so sai amfani da wata kalmar ka sai a kai ka prison. Ran da za a dawo alkali ya ce ya yi tafiya, sai a mai da kai a saka a prison. Rana ta biyun za a dawo a ce alkali bai da lafiya, sai a kai ka prison. Wai burinsa wai ka sha wuya. To in ka sha wuya wai sai me? To daga shan wuya wai sai me? Ya kace kenan baka sha wuya, kana shan wuyar kuma zaka fito ka ci gaba da gwagwarmaya. Kuma ai wani ma ya faɗa ce wai thamaniyatun tajri ala nasi kullihim wala budda lil insani yalqa thamaniya sururun wa huznun wa ijtima'un wa furqatun wa usrun wa yusrun thumma suqmun wa afiya. Cewa duk ɗan adam da gani yana rayuwa ne a cikin hali takwas: sururun wa huznun, ko dai farin ciki ko bakin ciki, ko ya haɗu da sababbin mutane ko ya rabu da mutanen da ya saba da su, shine wa ijtima'un wa furqatun, wa usrun, ko yana cikin kunci, wa yusrun, ko yana cikin yalwa, thumma suqmun wa afiya, ko wata ka gan shi bai da lafiya, wata kuma gan shi da lafiya. To idan ka sha wuya sai me? Amma wannan ba daidai ba ne. Abu na ƙarshe shine rule of law. Ya zama executive suna aikin su, legislative suna aikin su, judiciary suna aikin su. Legislative su suke samar da doka, executive su suke zartar da doka, sannan kuma judiciary su suke interpreting na doka, su hukunci. Amma na tabbatar ma babu wani case, 80% na alƙalan Najeriya in kana so ka same su ka samu biyan buƙatar ka ta biyu ne zai ke juya Najeriya: interest da kuɗi. Interest da kuɗi. Shi sa kar ka ga wai ba kowace kotu za ka je ka samu adalci ba. Duk gaskiyarka a wata kotun in ka je da in ba ka da kuɗi to sunan ka sori. Shi sa corruption ne ya bebe mu. Shi sa sai ka rasa me bambanci tsakanin shugabannin Najeriya da kidnappers da banditry da masu banditry. Ko a doka yake karyawa. Kidnapper ya karya doka, ya kamata a ɗau mataki a kansa. Dan bandit ma ya karya doka, ya kamata a ɗau mataki a kansa. Haka duk shugaban da ya zo zai samar da corruption, ya lalata tsarin Najeriya, ya lalata zaman lafiyar Najeriya, ya kamata a hukunta shi. Amma ba za a yi ba. In kaga an yi doka, talakawa ta shafa. In mutum yana da gwamnati zai ce zai iya Kano wannan na iya cewa za mu tayar da hankali, za mu yi rashin mutunci, za mu yi kaza, ba abin da za a ma saboda kana da gwamnati. Amma wanda bai da gwamnati in ce za a yi rigima kawai to sai an kama shi. Wannan sai Najeriya. Kaga essential element na democracy kwata-kwata ya tafi. Kuma wannan ya sa malamai da yawa, ya sa mutane da yawa da suke da maganar da za su faɗa don su yi rigima da barna sun tsorata, ba za su iya ba. Tsoro ne, ba za su iya ba. Ita kuma gaskiya an zaka faɗe ta, manzal sallama da ya zo da gaskiya mai Allah ce mai: wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuk wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makir. Tunda yayin da kafirai suke ma makirci su tsare ka ko su kashe ka ko su kore ka da gari, ƙarshen dai abin da za a maki. Don haka mu ba demokratiya muke ba, mu mulkin kama karya yake, mulkin kama karya ne. Domin wannan essential element din babu su: choice of people, participation of people, sannan fundamental right, sannan rule of law. Duka wannan an yi breaches su. Shi yasa kullum a rayuwa ka zama namiji. Duk lokacin da wani abu ya zo da ɗaya daidai ne, ɗaya ba daidai ba ne, ko dukansu daidai ne, yi ƙoƙari da kwakwalwarka ka yi tunanin me ya kamata kai. Lalaci ne kana da abin yi ka ƙi saboda suwa ne. Yanzu za ku mutane da fili suke zuwa rediyo kawai su zage ni, su zagi Malam Tarayim a rediyo. Ai mun yi kaza, mun yi kaza, mun yi kaza, mun yi kaza. Ba yanzu muna nan ba. Allah ba ganin face ba. To me zai dame ni? Babu. Ban daina ci ba, ban daina sha ba, ban daina sutura ba, ban daina hawa mota ba. Ina nan ina rayuwa. Amma kullum je rediyo, in ma kana so yanzu kai suna a fara sanin ka a duniya, ka ringa siyan fili a inda ranka ko Express Radio. In ka je ka zage Mallam Tarayim, ka zagi Barista Ishaq, yanzu ga an fara sanin ka, ana labarin ka a gari. Akwai nan kullum shi sai je ya zage mu, sai ya samu ya 70 sai ya je gidan rediyo ya biya ya zazzage mu kawai tafiyarsa. Wai shi so yake mutanka. Ai wani ya ce wa idan nataka safihu fala tujibhu wa khairun min ijabatihi sukutu. Haka ya ce, wai idan wawa yi magana kar ka amsa masa, abin da ya fi alkhairi shine kai shiru. Wa in kallamtahu farrajta anhu, in kai magana daɗi zai je, ai ya ga ina taɓa shi ya kula ni. Amma wa in khallaitahu khamadan yamutu, idan kai banza da shi sai ciwon sai wuta sai ya je kashe kansa saboda bakin cikin kaki ka kula shi. Allah ya tsare mu.
To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala mana gamdakatar ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.